Wannan namiji ya haifi uku, ɗaya namiji biyu mata. Shi kuma wannan ya haifi uku, ɗaya namiji biyu mata. To da farko wannan ya fara mutuwa da 'ya'yansa da ubansa suka gaje shi, sannan wannan ya mutu da 'ya'yansa da kakansa suka gaje shi, sannan shi wannan tsohon ya mutu ya bar ƴan guda ɗaya tana neman nisfi gidan biyu, da 'ya'yan ɗansa mata su biyu suna neman sudusi gidan shida. To biyu ta tadahuli a shida, sai a isu da mai yawan ita ce shida. Aka raba dukiya shida, aka ba ita ƴan tsatso nisfi uku, su kuma 'ya'yan ɗa mata sudusi ɗaya. To ya kare musu, ya tabayuni da su. To sai wa'annan su kuma suka zo suka ce ina namu rabon? Yanzu tun da yake suna da ɗan uwa namiji, wannan namiji shi zai sabauta suna matan nan su gado, shi ya gado su ma su gado, za su gado da asirci ne. Amma in ba don haka ba, tun da 'ya'yan ɗa sun ci sudusi shi kenan. Idan da a ce ba wannan namijin, to su wa'annan matan ba za su yi gado ba, amma yanzu sababinsa sai su yi gado, sai ya zamo kawunan su huɗu kenan, sai su tada rabo biyu. To rabo biyu ya kare musu, amma ya yi tawafuki da nisfinsu. Sai a ɗau nisfin ɗaya, wato ko a ɗau nisfin shida a bigi huɗu, ko a ɗau nisfin huɗu a bigi shida, wato ko a ce baubiyo ko kuma a ce jadabiyo, duk dai 12 za a sa. In an raba dukiya 12, ita ya tsotso za a ba ta nisfi uku, su 'ya'yan ɗan nan za a ba su sudusun su biyu, kowace daidai kenan. To su kuma wa'annan 'ya'yan ɗan ɗa, shi namijin sai ya tashi da biyu, kowace kuma daga 'yan uwarsa da ɗaiɗai, ko kuma ya zama shi wannan ɗin ma a ƙasa yake da su, to duk dai zai sa su gado. Kamar misali wannan ya haifi 'ya'yansa biyu, ɗaya namiji biyu mata, wannan ya haifi nasa uku, ɗaya namiji biyu mata, wannan ya haifi nasa uku, ɗaya namiji biyu mata, wannan ma ya haifi nasa uku, ɗaya namiji biyu mata. To da farko wannan ya mutu da 'ya'yansa da ubansa ɗaya suka gaje shi, sai wannan ya mutu da 'ya'yansa da kakansa suka gaje shi, wannan ma ya mutu da 'ya'yansa da kakan ubansa suka gaje shi, sannan shi wannan tsohon ya mutu ya bar ɗan tsohonsa guda ɗaya tana neman nisfi gidan biyu, ga 'ya'yan ɗansa biyu mata suna neman sudusi gidan shida. Da ita mafitar rabon ya biyu, tun da mafitar nisfi biyu, su kuma wannan 'ya'yan ɗa mafitar rabon su shida. To wato biyu da shida, biyu ta tadahuli a shida, aka isu da yawan ita ce shida. Aka raba dukiya shida, aka ba 'yan tsotso nisfi uku, aka ba 'ya'yan ɗa su biyu sudusi ɗaya, ya kare musu ya tabayuni da su. To yanzu wa'annan sai su zo su ce a to mu ma ina namu gada? Sai a ce yo ai 'ya'yan ɗa sun karɓe su da su, ba ku da gado tare da 'ya'yan ɗa tun da sama suke da ko 'ya'yan ɗan ɗa ne. Sai su ce to ai ɗan uwanmu ya mutu ya bar ɗan ɗa namiji, sai su je su kira wannan, shi kuma sai ya kira ƴan uwansa, sai su zo su biyar amma kawunan su shida, su zo su biyar amma kansu shida, sai su tadda rabo biyu. To rabo biyu ya kare musu, ya tawafiki da nisfinsu, to sai a ɗau nisfin wato a bigi cikin shida, ko a ɗau nisfin shidan a bigi shida, ya zama jauhiyo uku uku sau shida 18 kenan. To aka raba 18, to amma wato saboda wannan sai a ɗau shidan a bigi shidan ya zama wawwalu 36. To wato a ɗau uku a buga cikin uku ya zama 36 kenan. Wawwalu wani a ɗau shida a bigi shida kai wawwalu wawwalu 36. To aka raba 36, ita wannan ƴar tsatso mace sai a bata rabi 18, 18. To su kuma wa'annan ‘ya'yan ɗa sai a ba su sudusi, sudusin 36, shida kenan, kowace da uku kenan. Su kuma wa'annan da su da ɗan ɗan uwansu da ‘yan uwansa sai a ba su abin da ya saura, a ba su abin da ya saura 12, su kawunan su shida, shi sai ya tashi da huɗu kenan. Su kuma ammominsa ‘yan uwan ubansa da biyu, ‘yan uwansa ma da biyu. In aka raba 36, wato ita ‘yan tsatso da 18, su kuma ‘ya'yan ɗa za a ba su sudusin shida, kowace a cikinsu za ta sami uku. Su kuma wa'annan abin da ya saura 12 shi za a ba su, daman kawunan su shida, kaga shida za ta rabu 12, 12 za ta rabu shida, 12 za ta rabu shida, Shi yasa shi namijin za a ba shi huɗu, su kuma matan sai a ba su biyu biyu. To ya zama dukiya sun cinye dukiyar kenan. To su ma a wannan dai sababin wannan shi yasa su waɗannan ɗin suka yi gado. Su waɗannan ko da ba wani namiji za su yi gado, tunda ƴar tsazan guda ɗaya ce. Ƴar tsazan guda ɗaya ba ta koran ƴaƴan ɗa mata. Ƴar tsazan guda ɗaya ba ta kori ƴaƴan ɗa mata ba sai in sun kai biyu. To
والأخوات للأب
a ƴan uwa li'abbai
يحجبهن الشقيق.
shaƙiƙi namiji ya kore su daga gado. In akwai shaƙiƙi namiji sun tsaya ba za su yi gado ba. Shi yasa ake cewa ita li'abbiya tana cin su da sai rashin mutum 13. Da cikin mutum 13 nan akwai guda bakwai da suke korata daga gado. Idan akwai ɗa ko ɗan ɗa ko uba ko ɗan uwa shaƙiƙi ko shaƙiƙai biyu mata ko shaƙiƙiya tare da ƴar tsotso ko shaƙiƙiya tare da ƴar ɗa, to li'abbiya ba za ta yi gado ba. Shi yasa ɗan uwa shaƙiƙi ya hana li'abbiya daga gado, ya hana ƴan uwa wadda uba kawai ta haɗa da mamacin gado. To
والشقيقتان
haka nan shaƙiƙai biyu mata su ne nan sun hana ta gado
فأكثر
ko fiye da biyu.
إلا أن يكون معهن أخ.
Sai ko idan ya zamo ita ‘yar uwan li'abbiya ya zamo tana da ɗan uwa namiji, tana da ɗan uwa namiji wanda shi ma ya haɗa uban da mamacin ba, ita ubanta ɗaya da mamacin, shi ma kuma da shi da ita ubansu ɗaya. To a sannan sai ta gado ko da ga shaƙiƙai biyu mata, ko da ga shaƙiƙai biyu mata sai ta gado da asirci, sai ta bi ɗan uwanta ta yi gado da asirci. Idan masalan mutum ya mutu ya bar ƴan uwansa shaƙiƙai mata su biyu suna neman susani gidan uku, ya bar ƴan uwansa li'abbiya da kuma ɗan uwansa li'abbi. To da farko za a raba dukiya uku, a ba ƴan uwa shaƙiƙai susani. To sai ita ɗan uwa li'abbiya da ita da ɗan uwanta su zo suna neman ma bakiya, sai a ba su wannan guda ɗayan. To kawunan su uku, ɗaya ya kare musu, ɗaya ta bayi ne da su, sai a ɗau ukun a bigi uku, ya zamo jajaɗo uku uku sau uku tara kenan. In aka kasa tara, su ‘yan uwa shaƙiƙai mata sai a ba su sulsani shine shida, shi kuma ɗan uwa la'abbi ya ɗau biyu, ta la'abbiya kuma ta ɗau ɗaya. Ya mata lizzakari misul hazilin sayan kenan. To
فيعصبهن
sai ya Musa ya asirta su,
فيكون له ولهن ما بقي.
sai abin da ya saura ya zama tsakanin sa da su lizzakari ko bisa
أخوات الأشقاء.
Eh.
أخوات الأشقاء.
Bayan kuma ba kaɗan.
للذكر مثل حظ الأنثى.
Abin da ya saura anil awatil ashiqa daga ƴan uwa shaƙiƙai ya zamo ga su ƴan uwan li'abbai, lizzakari mislu hazilin sayan, ga namiji ɗaya kamar rabon mace biyu. To sai ne inda za a tashi.
والأخوات الأشقاء
To
يحجبهن الأب.
to shi ke haɗa su waje ɗaya a buge su tare da munfarija, tare da munfarija insha Allah ta'ala za a haɗa su waje ɗaya a buge su. Eh, da wannan na ma'ani maulan ɗin da na wata laƙu da ta lafzin rabbu, wanda shi na ma'anonin sun kai 13 ko?
إن شاء الله.
Eh?
Allah zan.
A to an bugo dai kai. Rahman rahim.
والأخوات الأشقاء
Ɗan uwa mata shaƙiƙai
نعم يحجبهن الأب.
uba ya tsare su daga gado.
نعم.
Ɗan uwa mata shaƙiƙai idan akwai uba ba za su yi gado ba. An faɗa daman ita ‘yar uwa shaƙiƙiya tana cin nisfi rashin mutum shida, an rashin mutum takwas, wanda a cikin su guda uku sun kore ta daga gado. Akwai ɗa, ɗan ɗa, uba. In akwai ɗaya daga cikin waɗannan ɗan uwa shaƙiƙiya ba za ta yi gado ba. Idan akwai ɗan tsatso, ɗan uwa shaƙiƙiya ta faɗi.
نعم.
Ko akwai ɗan ɗa namiji ko akwai uba, to ba za ta yi gado ba. To haka nan ɗa,
والابن وابنه.
haka nan ɗan ɗa, duk sun kori ɗan uwa shaƙiƙiya daga gado.
نعم. والجدة
Wal jaddatu kaka ta ko ina ce kaka mata, kaka wadda take mace ko tsohon uwa ce Ko ta wajen uba.
من أي جهة كنا. نعم. نعم. كنا.
Min ayi jihatin kullum, ta ko ina suke, ta wajen uwa ce kakar ko ta wajen uba, shi ne ma'ana.
نعم، بالأم.
Ana uwa na tsare su daga gado. Ita uwa in akwai ta, kaka mace kowace iri ce ba za ta gado ba, ko ta wajenta ko ta wajen uba.
نعم. وتسقط الجدة التي من جهة الأب.
Ehe. Kaka mace wadda take wajen uban uba, wato uwar uba, tana faɗuwa, tana saraya daga gado idan akwai uba. Uba ya kori kaka amma ta wajensa, bai kori kaka ta wajen uwa ba.
نعم.
Ba ruwan kaka ta wajen uwa da uba. In dai ba uwa ba ce ita, wato gadonta yana da wani sauƙi, shi ne gaba ɗayan magada guda ɗaya ce kawai take korarta daga gado, ita ce uwa. Banda uwa ba wanda yake ya isa ya kori kaka uwar uwa. Uwa ce kawai ta kori uwarta, amma in ba ita ba, ba wanda yake ya kore ta, ko ɗa ne ko ɗan ɗa ko uba, duk ba su kore ta ba, duk za ta yi gado da su, za ta yi gado ko da akwai su.
نعم. نعم.
To da illa iyaka gadon ta daman salo ɗaya ne, sudusi ne kawai, za ta gaji sudusi ne. To
والمولى المعتق.
A mai sawanawa shi ne wanda yake ya ‘yanta bawa.
نعم.
To idan wannan wanda ya ‘yanta ya mutu yana faɗuwa, shi wanda ya ‘yanta ɗin ba zai gado ba.
نعم. نعم. يحجبه عصبة النسب.
A asibai na dangi, asibai na dangantaka sun kore shi daga gado. Wanda aka ce masu gado da asirci su 12 ne, masu gado da asirci su 12 ne aka lissafa su: ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abi. To duk wa'annan guda 10 sun kori shi mai ‘yantawa, masawani namiji ko masawaniya mace. In akwai ɗaya daga cikin 10 nan, shi mai ‘yantawa ba zai gado ba. Haka nan ma kuma idan akwai wa'annan guda biyu, wato wanda suke gado da farilla lokacin su da asirci, wani lokacin su tara tsakanin su, uba kenan ko kaka. Shi yasa mutum 12 ne suka kori shi mai sawanawa. Wanda yake ya ‘yanta bawa, to idan wanda aka ‘yanta ɗin ya mutu, ya zamo akwai ɗaya daga cikin 12n nan, ko 10 na nan ko biyu na nan, to shi ne wanda ya ‘yanta shi ba zai gaji komai ba, gado sai ya koma sai su waɗannan asibai. To
نعم. وأما حجب النقل.
To an gama magana a kan tsarewa ta kora gaba ɗaya, sai magana ta tsarewa ta sauya matsayin gado, wadda ita ma iri-iri ce, ko da yake nan za a faɗi iri ɗaya ce, domin akwai wanda yake ta mayarwa daga nau'in gado zuwa wani nau'i daban.
نعم.
Kamar misali yadda ‘yan uwa shaƙiƙiya, in ya zamo akwai ƴan tsatso, ba za ta gado da farilla ba. Ba da za a yi ɗan uwa shaƙiƙiya ta gado da farilla idan akwai ƴan tsatso, sai ta koma gado da asirci. Yadda aka ce ita shaƙiƙiya tana cin nisfi rashin mutum takwas, guda uku sun kore ta daga gado, ɗa, ɗan ɗa, uba. To tana cin ma baƙiya, wato ta gado da asirci da mutum biyu, ɗan tsatso ko ƴar ɗa. Kaga a nan ita ƴar tsatso ta tada ɗan uwa shaƙiƙiya daga yin gado da farilla, ta mai da ita gado da asirci. Shi yasa da a ce masalan mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar ƴarta ta tsatso guda ɗaya, ta bar kuma ƴar uwarta shaƙiƙiya, to za a raba dukiyar ta huɗu ne. Shi ita ƴar uwa ita ƴar tsatso tana neman nisfi, nisfin huɗu biyu ne, za a ba ta biyu. Miji yana neman rubu'i, za a ba shi ɗaya. To wannan ragowar guda ɗaya shine ita ƴar uwa shaƙiƙiya za ta gada da asirci. Da a ce kuma ita matar ta mutu ta bar uwarta ne da kuma ƴar uwarta shaƙiƙiya da kuma ƴarta ta tsatso, ga kuma mijinta, kaga shi ma dai wato za a raba dukiya a sannan gida 12. Za a raba dukiya 12, ita ya tana da nisfi, miji yana da rubu'i uku, uwa na da sudusi biyu. To sauran ɗayan nan da ya saura shi ne ɗan uwa shaƙiƙiya za ta gada, shi ne za ta gado da asirci kenan a wannan halin. To kaga wannan a tsari ne na sauya tsarin gado. To Wa amma hajibul naƙali, amma hajibi tsarewa ta cira daga wata farilla zuwa wata farilla.
نقل. نعم. فثلاثة أقسام.
Ya kaskashi uku.
الأول.
Na farko.
نقل من فرد إلى فرد.
Shine a cira daga farilla zuwa wata farilla.
نعم.
Cira daga farilla zuwa wata farilla.
نعم. دونه.
Wadda yake bata kai ta farkon ba.
نعم. وهو مختص بخمسة أشياء.
Shi ashiya'a.
أشياء.
A shi ya keɓanta da abubba guda biyar, ya keɓanta da nau'in magada guda biyar, bi hamsati ashiya'a.
نعم.
Ashiya'a baya sarrafa ko?
نعم. نعم.
Ashiya'a baya sarrafa, ga shi Qur'ani la tasalu an ashiya'a, ba ce an ashiya'in ba. To.
نعم. الأم.
Na farko uwa.
نعم.
Uwa an faɗa a cikin masu gado wannan da aka faɗa haba da baza. To ita uwa nan an ce asali gadonta sulusi ne, amma yanquluha.
ينقلها ولد مطلقا.
Da da namiji ne ko mace ya cire ta daga gadon sulusi ya mai da ita sulusi.
من الثلث إلى السدس.
Daga sulusi zuwa sulusi idan akwai ɗa ko namiji ne ko mace, to ita uwa sannan ba za ta gaji sulusi ba, gadonta sai ya koma sudusi.
نعم. سدس. نعم.
A maimakon a kasa dukiya uku a bata kashi ɗaya, sai an kasa shida sannan a bata kashi ɗaya.
نعم. وولد الابن مطلقا.
Hakan nan ɗan ɗa shi ma namiji ne ko mace, ɗan ɗa ko ƴar ɗa duk sun tashi uwa daga cin sulusi sun maida ta sulusi.
نعم. نعم. والاثنان فصائدا.
Hakan nan fasa'ida, to ko biyu, ɗan uwa biyu, biyu ko fiye da biyu min al-ikhwati, daga ɗan uwa.
من الأخوة. نعم. والأخوات مطلقا.
Maza ko mata mutlaƙan, shagigai ne ko li'abbai ko li'ummai ko gauraye ne, ko da gauraye ne in dai sun kai biyu. Misali aka ce ga shaƙiƙi ga lu'ummiya ga uwa, to a sannan uwa ba za ta gaji sulusi ba, sai ta koma sulusi, duk da cewa 'yan uwan ba iri ɗaya ba ne, wannan shaƙiƙi ne, wannan kuma lu'ummiya, ko a ce ga li'abi ga lu'ummiya, to shi ma dai sun tashe ta daga ta ci sulusi sun mai da ita sudusi.
نعم. نعم. نعم.
Fa in kana lahu ashwatun fali ummihi sudusu.
نعم. والزوج ينقله الولد.
A miji shi kuma wanda aka ce yana cin nisfi, to in akwai ɗa, ɗa ya cire shi
نعم. نعم. وولده من النصف.
ko ɗan ɗan ko ɗan ɗa minan nisfi, daga cin nisfi ila rubi'i, zuwa rubi'i.
نعم. إلى الربع.
Idan akwai ɗa ko ɗan ɗa ko ya ko ƴar ɗa, to miji sannan rabansa sai ya koma rubi'i, ba zai gaji nisfi ba.
نعم. من ينقل الزوجة.
Ko ma ba. Wa zaujatu.
نعم. والزوجة
Mace mata aure wadda aka ce rabanta asali rubi'i ne,
ينقلها من الربع إلى الثمن.
mahai ila sumuni man yanqulu zauja.
من ينقل الزوجة.
Duk wanda yake ya hana miji daga cin nisfi ya mai da shi cin rubi'i, to ita kuma mace ya cire ta daga cin rubi'i ya mai da ita gidan tumuni.
نعم.
Dama masu gadon tumuni iri ɗaya ne, shine mace ko guda biyu ne ko uku ko huɗu, akwai ɗa ko ɗan ɗa ko ya ko ƴar ɗa.
نعم.
A sannan sai mace gadon ta ya koma tumuni, ko mata gadon su sai ya koma tumuni.
نعم. نعم.
To ‘ya'yan ɗa mata
وبنات الابن ينقل الواحدة
wadda da a nan suke, guda ɗaya a nan take, guda biyu kuma ko fiye da biyu a nan suke. Ita guda ɗaya ɗa asali gadonta nisfi ne, in kuma sun kai biyu ko fiye da biyu gadon su sulsani ne. To daman amma ita ‘yar ɗa an ce tana cin nisfin nan ne rashin mutum biyar, wanda a ciki guda biyu sun kore ta daga gado, shine ɗan tsatso namiji ko ‘ya'yan tsatso biyu mata, za ta ci sulusi da ‘yan tsatso ɗaya, shine yankulul wahidata minan ila sudusi.
منهن عن النصف إلى النصف والاثنتين فأكثر.
Amin nisfi, to amin nisfi.
نعم.
To walisnataini fa aksara.
فسر عن الثلثين.
Ila sudusi ko alwahidatu min banati sulbi.
نعم. الواحدة الواحدة فوقهن فيأخذن السدس.
Fauka hunna. To alwahidatu fawqa hunna, guda ɗaya da take sama da su, guda ɗaya wadda take sama da su. Abin da yasa aka ce ɗaya wadda take sama da su, ba lalle sai ta zamo ƴan tsotso ba. In dai zamo sama take da su, to za ta cire su, za ta cire ta ƙasa da ita daga cin nisfi ta mai da ita sudusi. Misali da a ce wannan ya haifi ‘ya'yansa guda biyu, dukkansu mata maza ne, shi kuma wannan ya haifi ‘yarsa, shi kuma wannan ya haifi ɗansa, shi kuma wannan ya haifi ‘yarsa. To yanzu wannan ya mutu babu shi, wannan ma ya mutu babu shi, wannan ya mutu babu shi. Sai wannan tsohon da wannan jikarsa ‘yar ɗansa ce da kuma wannan ‘yar ɗan ɗansa. To idan wannan ya mutu, yanzu ita wannan rabanta zai koma zai zama sudusi ne, ita ko wannan nisfi, ita wannan nisfi, saboda ita wannan sai ta koma kamar ƴar tsatso ce, wannan ko kamar ƴar ɗa ce, ko da yake ƴar ɗan ɗa ce.
نعم.
Ita kuma wannan ƴar ɗa ce, amma tun da yake ta fi kusa, ita sai ta zama matsayin ƴar tsatso.
نعم.
Za a ce za a raba dukiya shida, ita wannan a ba ta nisfi uku, ita ko wannan a ba ta sulusi ɗaya.
نعم.
To shi yasa aka ce fauka hunna, yayin da an ce min banati sulbi ko da sai nuna sai wadda take yar tsatso, amma ba wai ana nufin sai lalle yar tsatso ba, in dai sama take da su wa'ancan din a matsayin iyayensu take ko a matsayin kakanninsu take, ko a matsayin kakanninsu take, duk za ta da a ce misali shi wannan da ya haifi ‘ya'yansa biyu, ɗaya namiji ɗaya ɗaya, ko dukansu ma maza, shi kuma wannan ya haifi nasa, shi ma wannan ya haifi nasa, shi ma wannan wato sai ya haifi mace kuma, shi ko wannan ya sake haifuwar namiji, shi kuma wannan ya haifi wani namiji, shi ma wannan ya haifi mace kuma.
نعم. نعم. نعم.
To sai zama wannan ya mutu, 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 amma shi wannan tsohon yana nan. To yanzu idan ya mutu, ita wannan tana za ta gaji nisfi ne, ita wannan wadda a matsayinta ma da ita kamar jika ne, za ta gaji sudusi dai.
نعم.
Tana na a matsayin sudusinta, domin tun da dai ba wa'yansu tsakani wanda suke sama da ita da za a ce sun kore ta daga gado, shi yasa za ta gaji sudusi ne.
نعم. نعم. نعم.
To
والأخوات للأب.
a yan uwa da abai wanda suna dai asali a guda ɗayansu tana cin nisfi ne, tana gidan nisfi ne, gidan ha babban nan.
ينقل. نعم. نعم.
Mutum biyar ne, ya yan tsatso, yar ɗa, yar uwa shaƙiƙiya, yar uwa da abiya, miji. To ita yar uwa da abiya asali in guda ɗaya ce tana nan, in guda ɗaya ce, in biyu ne kuma suna nan, tana nan yan tsatso biyu mata, yan ɗa biyu mata, shaƙiƙai biyu mata da abai biyu mata ko fiye da biyu. Kaga in sun kai biyu ko fiye da biyu suna gidan sulsani.
نعم.
To amma ita li'abbiya daman an faɗa wajen cin nisfi, tana cin nisfi rashin mutu 13, sai in ba ɗaya daga cikin mutum 13 ne sannan za ta yi li'abbiya ta ci nisfi.
نعم.
A cikin mutum 13 nan guda bakwai sun kore ta daga gado gaba ɗaya. In akwai ɗaya daga cikin bakwan nan ‘yan uwa la'abiya ba za ta gaji komai ba, ɗa ko ɗan ɗa ko uba ko ɗan uwa shaƙiƙi namiji ko shaƙiƙai biyu mata ko shaƙiƙiya tare da ƴar tsatso ko shaƙiƙiya tare da ƴar ɗa. To idan akwai ɗaya daga cikin waɗannan guda bakwan, ita li'abbiya ba ta da gadon komai. To an ce kuma za ta ci sudusi, shine za a yi magana. Yanqul wahidata minhunna.
نعم.
To
نعم، ينقلهن إلى السدس الأخت الشقيقة.
‘Yar uwa shaƙiƙiya ta cire su daga nisfi ta in guda ɗaya ce, ko daga sulsani idan biyu ne ko fiye da biyu, ta mai da su ila sudusi, zuwa sudusi.
نعم.
Sai ya zama sai su gaji sudusi kenan. Shi yasa aka ce ita ‘yar uwa la'abiya za ta gaji sudusi tare da shaƙiƙiya ɗaya, ta ci ma baƙiya da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, ta makasaba da ɗan uwanta, ‘yar uwarta, kaka. Su ne mutum 13 da suke hana ta cin nisfi. Guda bakwai sun kore ta, ta ci sudusi da ɗaya, ta ci ma baƙiya da biyu, ta muƙasama da uku. To Rahmanir Rahim.
الحمد لله. القسم الثاني.
Rabo na biyu.
نعم، النقل من النصيب. نعم نعم.
Da asili.
نعم، إلى الفرض.
Cira daga gado da asirci zuwa gado da farilla. Wanda yake da asali zai gado da asirci ne, Amma a ce yanzu ba zai gado da asircin ba saboda akwai wani, saboda samun wani, a maimakon haka sai dai ya gado da farilla. Tambayar shafi.
مختص بالعدل.
Shi cira daga gado da asirci a mai da mai gado cewa sai dai da farilla ya keɓanta da uba wal jaddi da kaka uban uba. Su biyun nan su ne waɗanda yake asalin gadon su da asirci ne, amma in aka samu wani sai su koma sai dai su gado da farilla, ba za su da asircin ba. Wato sai zama abin da za su gada an ayyana shi, ba dama su haura haka.
نعم. فينقلهما الابن.
Ɗa ya ciri uba ko kuma kaka, wabnihi, haka nan ɗan ɗa shi ma ya ciri uba ko kaka zuwa sudusi.
نعم. إلى الثلث.
Shine wato da aka ce haba da baza, wannan zorar an faɗa gidan sudusi, masu cin sudusi mutum bakwai, a ciki akwai uba, akwai kaka uban uba. Idan ya zama wato akwai ɗa ko ɗan ɗa, iyaka abin da za su gada kenan, ba za a yi musu ƙari ba. Akwai inda yake tayo su ci sudusin amma su tsaya sauraro ko wani abu zai saura, shine idan akwai ƴar tsatso ko ƴar ɗa. In akwai ƴar tsatso ko ƴar ɗa, wannan za a fara ba su sudusi don ka abu ya ƙure ya zama abin da suka samu ma bai kai sudusi ba. Misalan, mace ce ta mutu ta bar 'ya'yan tsatsonta biyu mata, ta bar mijinta, ta bar ubanta, ta bar uwarta. Su 'ya'yan tsatso biyu mata suna neman su sami gidan uku, miji yana neman rubu'i gidan huɗu, a uba yana neman sulusi gidan shida, uwa tana neman sulusi gidan shida. To uku ta tadahuli a shida, shida da shida sun yi tamasuli, huɗu da shida tawafuki da nisfi, sai a ɗau nisfin ɗaya a buga cikin cikakken ɗaya, ko bau biyu, biyu biyu sau shida 12 kenan, ko jada biyu, uku uku sau huɗu 12 kenan. To kowanne dai aka yi, in aka raba dukiya 12, za a ba a tsotso sun sami takwas, za a ba miji rubi'i uku, uwa na uba yana neman sudusi, sudusin 12 ko biyu ne, yanzu ɗaya mai saura sai a masa aunin ɗaya. Ga uwa ita ma tana neman sudusi, ita ma sai a mata aunin biyu. Wato ya zama matsalar za ta inganta daga 15 kenan. To kaga nan idan da cewa aka yi uba ya zauna a matsayin asibi, a tsarin gadon asibiti sai dai ya zama ba abin da zai samu, tunda ba abin da ya saura, zai zama ɗaya ne ya saura. An ce uwa to ita ce mai neman su sai a ƙara mata, a mata aure ɗaya, a haɗa mata biyu, ya zama shi sai a ce ya faɗi kenan. To shi yasa kamar a irin nan sai a ce a fara fararta masa sudusi, in ya so in wani abu ya dawo ya saura to sai ya ɗauka. Kamar misalan mace wadda ta mutu ta bar mijinta yana neman rubu'i gidan huɗu, ta bar ita ta tsotso tana neman nisfi gidan biyu, ta bar ubanta yana neman sudusi gidan shida. To biyu ta dahili a huɗu, huɗu da shida sun yi tawafiki da nisfi, a ɗaya nisfin ɗaya a buga cikin cikakken ɗaya, ko biyu ko gaba biyu 12. In an raba dukiya 16, in an raba dukiya 12, za a ba tsatso nisfi, za a ba uba sudusi, a ba miji rubu'i uku. To ɗayan da ya saura sai uba ya ɗauke da asirci. A nan sai uba ya ɗauke da asirci saboda wani abu ya saura, saboda wani abu ya saura. Amma da kamar misalin nan zai zama a'a, ai akwai ƴar ɗa kuma, to kaga ba abin da zai saura, ba abin da zai saura, iyaka sudusin kawai zai samu. In ya zama ga ƴar tsotso, ga ƴar ɗa, ga miji, ga kuma shi uba, to a nan ba abin da zai saura, domin sai an yi aunin ma sai an ƙara ɗaya ma, a maimakon a raba 12 sai dai an raba 13, sannan matsalar za ta inganta. To
القسم الثالث.
rabo na uku.
النقل من الفرد فرد
Cira daga min farin, cira daga farilla zuwa asirci, cira daga farilla zuwa asirci, kishiyar wanda ya gabata kenan.
إلى تعصيب.
Shi wancan daga asirci ne ake mayarwa farilla, shi ko wannan wanda yake gado da farilla ne, amma saboda samun wani sai a ce yanzu gadon da zai da asirci ne.
وهو مختص بالبنات.
Wannan Cira daga gado da farilla a mayar gado da asirci ya keɓanta da 'ya'yan tsatso mata da 'ya'yan ɗa mata da 'yan uwa mata shaƙiƙai da 'yan uwa mata li'abbai.
وبنات الابن والأخوات الأشقاء والأخوات للأب.
To su waɗannan su ne ake sauya musu gado daga farilla a mai da su gado da asirci.
فإن البنات
Su 'ya'yan tsatso mata
يفرض للواحدة منهن
yawan annisfu, ana faranta annisfu nisfi ga ɗaya daga cikinsu, tunda an ce nan ha babba gidan nisfi masu cin nisfi mutum biyar: ya tsatso, ya ɗa, ‘yan uwa shaƙiƙiya, ‘yan uwa li'abbiya, sai miji. To shi wannan curuwa na wannan babin a wa'annan hudun na ƙasar nan su ne yake banta, da ‘yan tsatso da ‘yan ɗa da shaƙiƙiya da li'abbiya. Ita ‘yan tsatso idan guda ɗaya ce za a ce a ba ta nisfi, in kuma sun kai biyu sai a ce a ba su sulusani.
إذا انفردت النصف.
Za a faranta yufraru, za a faranta lil wahidati minhunna idan faradatin nisfu, ga ɗaya daga cikin su idan ita kaɗai ce za a faranta mata nisfi.
فالاثنتين فصاعدا الثلث.
Idan biyu ne kuwa ko fiye da biyu za a ba su sulsani, gidan dal kenan. Sai su komo su duk waɗannan guda huɗu na farkon nan, duk wanda yake sai kai biyu ko fiye da biyu to za su dawo nan ne. Shi yasa nan dal aka ce gidan sulsani, na so sulsani mutum huɗu: ‘ya'yan tsatso biyu mata ko fiye da biyu, ‘ya'yan ɗa biyu mata ko fiye da biyu, shaƙiƙai biyu mata ko fiye da biyu, la'abbai biyu mata ko fiye da biyu. To
وإذا كان لهن أخ
idan ko zama suna da ɗan uwa namiji, misali an mutu an bar ƴar tsatso da ɗan uwanta ɗan tsatso, mutum ne mutu ya bar ƴaƴansa biyu, ɗaya namiji ɗaya mace.
لم يرثن بالسهام
To a sannan ba za ta yi gado da farilla ba, sannan ba magana cewa a ce za a ba ta nisfi, ko kuma in sun kai biyu a ce za a ba su misali, za su koma gado da asirci ne.
ويرثن بالتعصيب.
Sai su gado da asirci.
وكذا حكم البنات الابن
Haka nan hukuncin 'ya'yan ɗa yake
إذا استحقين الوراثة.
idan sun cancanci gado, tunda su akwai inda ba za su cancanci gado ba. Ita ‘yar ɗa kaga an ce mutum biyu ma sun kore ta daga gado gaba ɗaya, ko idan akwai ɗan tsatso namiji ko kuma akwai 'ya'yan tsatso biyu mata, sannan ita ɗan tsatso ‘yar ɗa ba za ta yi gado ba, ba za ta yi gado ban akwai ɗan tsatso namiji, haka ne ba za ta yi gado ban akwai 'ya'yan tsatso biyu mata, amma za ta ci sudusi idan akwai shaƙƙen tsatso guda ɗaya. Idan akwai ƴar tsatso guda ɗaya za ta ci sudusi, za ta ci, za ta yi muƙasama da ɗan uwanta ko ƴar uwarta. To
والأخوات الأشقاء
haka nan ƴan uwa shaƙiƙai, haka nan ƴan uwa li'abbai
والأخوات للأب مع عدم الأشقاء.
lokacin da ba ƴan uwa shaƙiƙai, sanda su ƴan uwa li'abbai za a ce ita ƴan uwa li'abbiya a faralta mata nisfi, tunda ita an ce kafin a faralta mata nisfin sai ba mutum 13 ko wanda a ciki guda bakwai sun kore ta daga gado gaba ɗaya, amma za ta ci sudusi da ɗaya, shine shaƙiƙiya guda ɗaya. Guda mutum 13 ne suke hana ita ƴan uwa li'abbiya ga irin cin nisfi ko ga ta nan a ciki guda bakwai sun kore ta: ɗan tsatso, ɗan ɗa, uba, ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙai biyu mata, shaƙiƙiya tare da ɗan tsatso, shaƙiƙiya tare da ƴar ɗa. To wannan duk sun kori ita li'abbiya daga gado gaba ɗaya. Za ta ci sudusi idan akwai shaƙiƙiya guda ɗaya. Za ta ci da kiya tare da ƴan tsatso ko ƴar ɗa, ta muƙasama da ɗan uwanta, ƴar uwarta ko kaka. To alhamdulillah. To ita ma yanzu idan ya zama an batta ɗin ma ba wa'annan duka, sa wato sai wannan ɗan uwanta, to a sannan sai gadon ta ya koma da asirci, sai abin da ya saura. Haka nan kuma idan aka bata da kaka, kaka ma matsayinsa a wajenta kamar matsayin ɗan uwanta ne. Da mutum zai mutu ya bar ɗan uwarsa li'abbiya guda ɗaya da kuma kakansa, to za a raba dukiya uku ne, a ba kaka biyu, ɗan uwa li'abbiya ɗaya. Da kuma a ce a'a, ai mace ce ta mutu ta bar mijinta da kakanta da ƴan uwarta li'abbiya, to shi ma kaga za a raba dukiya shida ne, a ba miji nisfi uku, a ba kaka biyu, abin da ya saura a ba li'abbiya ɗaya.
Haka dai abin yake koyaushe matsayin kaka a wajen li'abbiya ko a wajen shaƙiƙiya kamar wajen ɗan, kamar matsayin ɗan uwanta ne. Tare da shaƙiƙiya sai zama kamar matsayin shaƙiƙi, in kuma ba shaƙiƙiya sai li'abbiya sai zama kamar ɗan uwa li'abbi dangane da ita. To ita shaƙiƙiya ce ma akwai inda za ta yi masa dabara ta nuna masa ita ta zamani ce, ko ta nuna masa ita ta zamani ce. Don kamar misali da za a ce an mutu an batta da ita da kaka da yar uwa li'abbiya, ga yar uwa shaƙiƙiya, ga yar uwa li'abbiya, ga kaka. To shaƙiƙiya sai ta ce da kaka, mu fa da mamacin nan da ka ga mu biyun nan duk ɗaya ne, shi yasa gadon mu ɗaya, yanda zan gada ko wannan yar uwar tawa za ta gada. Sai kaka ya shiru ba inda zai ce da ita, tunda ba zai iya korarta ba. To dole a sannan kaga za a raba dukiya biyu, za a raba dukiya huɗu, shi kaka da biyu, shaƙiƙiya da ɗaya, li'abbiya da ɗaya. Kaga ta yi masa dabara kenan. Sai ina za ta karɓe daga baya idan kaka ya ɗauke na sai ta ce da ita, to kin gani na abin da nake nema nisfi ne, idan an haɗa da na hannunki da na hannuna duk nisfi ne, sai ta karɓa ta kore ta. To kaga ta yi dabara kenan. Abbi ne ma za ta iya lissafa wa kaka ita shaƙiƙiya misalin da mutum zai mutu ya bar ‘yan uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ɗan uwansa li'abbi, ya bar kuma kaka. To yanzu ta shaƙiƙiya sai ta ce da kaka, ka san wannan fa ɗan uwana ne, ɗan uwanmu ne, shi yasa yanda za ka gado haka zai gado, shi yasa yanzu shi kan li'abbi biyu, kan kaka biyu, kan ita kuma ɗaya, shi yasa ita ne shaƙiƙiyar, shi yasa sai a raba dukiya biyar, a ba kaka biyu, a ba li'abbi biyu, ita kuma shaƙiƙiya a ba ta ɗaya. To in kaka ya ɗau nasa sai ta ce da li'abbi, ka san fa ni ba za ka yi gado tare da ni ba sai na ci nisfi na, yanzu ko wannan ɗaya da na ɗauka bai kai nisfi ba, shi yasa sai dai a sake raba dukiya. To yanzu tunda mafitar nisfi ake nema biyu, sai a sa biyu a bigi biyar ba hayo biyu sau biyar 10 kenan. To in an raba dukiya 10, yanzu shi kaka za a ba shi huɗu, maimakon biyunsa, saboda biyun an yi sau biyu da su sun zama huɗu. Ita kuma yan uwa shaƙiƙiya za ta ɗauki biyar, nisfi kenan, shi la'abi sai ya tashi da ɗaya. Ita ta yi dai dabara kenan, ganin ɗan uwa la'abi ta yi wa kaka dabara ta rage masa a nasa. To Bismillahir rahmanir rahim.
الباب 11.
Babi na 11.
في بيان جمل
A cikin bayanin jumloli daga farillai da sunnoni da ladubba.
من الفرائض والسنن والآداب. نعم.
To
نعم. ويتعين على المسلم
yana ayyana akan dukkan wani wanda yake musulmi, duk wanda yake musulmi lalle ne a kansa ya ba da gaskiya da cewa Allah subhanahu wata'ala sarki ne makaɗaici, ba abokin tarayya a gare shi a cikin sarautarsa, ba kini gare shi, ba makamanci gare shi a wata sifa daga sifofi, duk sifofin Allah, duk sifofi wanda suke na Ubangiji subhanahu wata'ala, duk kowace a cikin su makaɗaiciya ce, ba ta da ta biyu, ba wani mai sifa irin wannan sifar.
أن يؤمن الله إله واحد لا شريك له في حكمه ولا نظير له في صفة من الصفات الألوهية. نعم. نعم. ويعلم
Waya a an can baya menene kace? Wa ya ta'ayyanu ala kulli muslimin an to nan kuma waya alama ya san.
نعم يؤمن. نعم. أن لجميع الموجودات.
Adafi ne kan mansubi ko tun da wancan an yi nuna a kansa aka yi adafi. Wa ya ta'ayyanu ala kulli muslimin, yana ayyana akan dukkan musulmi an yi alama ya sani, sani na sakankan cewa anna jami'al mawjudat, cewa baki ɗayan halitta
نعم. خالقا.
anna li jami'il mawjudati halikan, cewa akwai mahalicci ga baki ɗayan halitta, dukkan halitta gaba ɗaya komai aka gani to akwai wanda akwai Ubangiji subhanahu wataala wanda shi ne yayi.
نعم.
وهو واجب الوجود.
Wannan ko mahalicin wanda yake lalle ne dangane da samuwarsa, samuwarsa lalle ce, wajibin samuwa ne.
أزلي.
Wanda yake bai da farko, bai da ƙarshe, rayuwa ne da rayuwa wadda yake wannan rayuwar sifa ce daga sifofinsa ba zatinsa ba.
أبدي. حي بحياة.
Ba kamar yadda mutazilawa suke cewa hayyin bi hayatin wa hayatuhu hiya zatuhu, cewa rayuwar Allah zatinsa, a'a ba haka ba ne.
نعم. قادر بقدرته.
Mai iko ne da iko, mai nufi ne da nufi,
نعم. مريد نعم. عالم بعلمه.
masani ne da sani. Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne da sani.
نعم. سميع بالسميع.
Bisam'in mai ji ne da ji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da ji, yana ji da ji, jin nan sifa ne daga sifofinsa, ba wai zatinsa ba, ba zatinsa ba.
نعم.
Duk wannan rabi ne kan mu'tazilawa masu kore sifatul ma'ani.
نعم. بصير ببصره.
Mai gani ne da gani, Ubangiji subhanahu wata'ala mai gani ne da gani.
متكلم بكلامه.
Mai zance ne da zance, ba wai yana halittar magana ce a jikin wani abu a ji magana ba.
نعم.
A'a, yanda Annabi Musa ji zancensa a gindin bishiya, zancen Allah ya ji. Kallama Musa bi kalamihi allazi huwa sifatu zatihi la halqun min halqihi. Ubangiji ya zantar da Annabi Musa da zancensa, zancen da yake siffa ce ta zatinsa, ba halitta ba ce. Ba kamar yadda mutazilawa suke cewa ai ya halicci muryar ne ba Annabi Musa ya ji wannan muryar. A'a, wannan abin da Annabi Musa ya ji ba halitta ba ne, ba murya ce wadda take ba halitta ba.
نعم. نعم. وأن صفاته أيضا
Yana daga abin da yake ya ayyana kan dukkan mukallafi ya ƙudurce cewa sifofin Allah kuma
نعم واجبة الوجود.
wajibar samuwa ce, lalle ne zamo akwai ta, bayan da za a ce babu ita.
تتعلق بجميع الجزئيات.
Tana rataya da baki ɗayan abin da yake juz'i da abin da yake kulli.
والكليات.
Wannan kuma raddi ne kan falasfawa. Falasfawa su ne suka tafi kan cewa sanin Allah ya rataya da kulli amma ban da juz'i. Masalan Allah ya san cewa akwai mutum a wajen su, wai Allah ya san akwai mutum, amma ɗaiɗaiwan mutanen wai Ubangiji bai san wannan ba, saboda yaushe zai zama sanin sai ta rataya da su ba, wasu na mutuwa ana haihuwar wasu, wasu na mutuwa ana haihuwar wasu. To wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli guda uku da su falasifawa suka kafirta saboda ita. Bisa lasatin kafaral falasifatul ida iz an karuha wa haya haqqan musbata ko wa hiya haqqan musbata al ilmu bil juz'i hudusul alami to wal hashr lil ansabi to
والمستحيلات.
Allah ya san baki ɗayan abin da yake wajibi, shi yasa Ubangiji ya san zatinsa, ya san sifofinsa. Sanin Allah yana rataya da komai, ya rataya da abin da yake wajibi wal mustahilat, ya rataya da abin da yake korarre, abin da ba zai yi ba a ce akwai shi. Allah ya san cewa bai da abokin tarayya.
وغيرها.
Da waninta daga ja'izi. A sanin Allah ya rataya da abin da yake ja'izi, shi yasa da ilmi da kalamu su ne a ammu ta'alluki, rataye su tafi gamawa, saboda ba abin da ilmi da ko kalamu bai rataye da shi ba. Amma kamar kudura da irada kaga su sai da mulki ne suke rataya, kamar saboda basaru sai da maujudi suke rataya. Saboda basaru da kudura da irada tsakanin su akwai umumi da hususi. Kamar misali duk wani mulkini wanda yake samanne, kudura da irada ta rataye da shi, saboda basaru ma sai rataye da shi. A wajibi kuma sam'u da basaru sun rataye da shi, amma kudura da irada ba su rataye da wajibi ba. Ba su rataye da abin da yake wajibi ba, kudura da irada, amma sam'u da basaru suna rataya da wajibi. Allah yana ganin zatinsa, yana ganin sufofinsa, yana jin zatinsa, yana jin sufofinsa. Kaga kudura a sam'u da basaru sun rataye da wajibi kenan, amma kudura da irada ba sa rataya da wajibi, sai abin da yake mulki ne. To kuma yana sana ita kudura kaga ta rataya da mulkinin da yake ma'adini, irada ta rataya da shi dangane da cewa ba a samar da shi din ba, an bar shi fil adam, an bar shi a halin babu. To wannan kudura da irada sun rataye da shi, amma saboda basar kuma ba su rataye da shi ba. Shi yasa tsakanin su akwai inda yake suke haɗuwa. Shi.
Ne duk mulki ne wanda yake maujudi, abin da yake mai yiwuwa ne kuma gashi akwai. To sam'u da basaru sun rataye da shi, kudura da irada ma ta rataye da sun rataye da shi. Akwai kuma inda yake sai sam'u da basaru su ne kawai suke rataya, akwai inda kuma sai kudura da irada ne suke rataya, sam'u da basaru ba sa rataya. Kamar mumkinin da yake ma'adumi, abu wanda yake zai yi a ce an halicce shi amma sai zama ba a halicce shi ba, to wannan kudura da irada sun rataye da shi don gane da cewa an rasa, an bar shi a halin babu. Amma sabu da basaru ba su rataye da shi ba, saboda sam'u da basaru suna rataya ne da abin da yake akwai, kuma abin nan da yake akwai shi wajibi ne ko ja'izi, wajibin wujudi ne ko ja'izin wujudi. To
وأنه تعالى واحدا.
haka nan kuma wajibi ne ya kudurce cewa Ubangiji subhanahu wata'ala makaɗaici ne a zatinsa.
لا نظير له.
Ba shi da kini.
وأنه لا يستحق
La yastahiqu.
لا يستحق العبادة.
Ibadata maf'uli ko gairuhu. Lamarin da sha'anin kuma la yastahiqqu al-ibadata gairuhu, wani Allah bai cancanci a bauta masa ba saboda ba abin da yake yi. Wani Allah bai kome ba, sai ko wanda ya halitta ne za a bautawa. Afa man ya haliqu kamar la ya haliq, wani da yake shine mai halitta za a ce za a bauta masa, kuma wai a ce za a bauta wanda baya halitta. A'a, in an yi haka an yi wauta, an yi wauta a bauta wa Allah da yake komai a hannunsa yake, komai nasa ne. To
وأن جميع رسله صلوات الله وسلامه عليه.
haka nan kuma wajibi ne a gudunce cewa baki ɗaya manzannin Allah salawatullahi salamu alaihi, daɗin tsiran Allah da amincinsa su tabbata gare su, abeban gaskatawa ne a cikin abin da suka zo da shi.
مصدقون فيما جاءوا به.
Duk abin da suka zo da shi wajibi ne mu yadda da shi, kuma cikakkiyar yadda da shi shine aiki da shi. Ba a ce ga abin da Allah ya aiko mana manzanni da shi ba, wani kuma shaidani ya ce shi kuma ga nasa tsarin, mu ƙyale abin da Allah ya aike da shi mu ce ba za mu aiki da shi ba, wannan tsarin na shaidanin za mu ɗauka. In yad'una min dunihi illa inasan wa in yad'una illa shaydanan marida la'anahu Allah. To kan mu yadda mu bi tsarin duk wani wanda Allah ya gama nisanta shi daga rahama, ya ce ba makawa sai ya san yadda ya ɓadda mu. Duk wani tsari ba tsarin Allah ba tsari ne na shaidani. Inil hukumu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyyahu. To
وأن محمدا صلى الله
haka nan wajibi ne kudurce cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba wanda ya tsaya matsayin bauta kamar tsayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama.
عليه ورسوله.
Shi yasa hakikatan shi ne wanda yake abdulzati, to kuma manzo ne na Allah.